Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye kashi na 16, wanda marubuciya Zainab Habib ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wata baiwar Allah daga Italy ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Wace gari sallamar Momi ce ta karaɗe harabar gidan, da gudu Khadija ta fice tana oyoyo Momi, a tare suka shigo falo riƙe da hannun juna. Sahura na zaune tana kallo ta ce, "Ajiya, barka da zuwa." Momi ce ta ce, "Yau ta ‘yar aiki kika samu ne?" Khadija ta sa dariya ta ce tare suka zo da Inna Hauwa. Oh, Momi ta ce, na tuna ai ta faɗa min, amma babu wani matsala ko? Eh Momi, komai normal. Na Momi ta ja ta zuwa bedroom ɗinta tana ta bugar cikinta akan ko tana cikin wata damuwa. Juyin duniya Khadija take faɗa Momi komai. Momi ce ta fito da wani turare ta ce, "Yau ɗin nan nake so ki yi amfani da shi." Ko to Khadija ta ce ba tare da ta Musa ba. Nasihohi Momi ta mata akan ladabi da kuma a gurin zaman aure. Momi ce ta ɗau jakarta tana shirin tafiya, na rai na rai Khadija ta yi da fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Na zo kuma don in ganki in ji daɗi shine za ki yi kuka? Kul ki yi haƙuri, zaman aure ba wasa ba." Raka Momi ta yi har gurin motar ta ta zo suka yi sallama. Magariba na yi ta yi wanka ta sa riga da wando, rigar da yi da yi cinya, wandon kuma daidai gwiwar kafarta. Turaren da Momi ta bata ta fito da shi shafawa ta yi a fuska, tana mai jin ƙamshi yana mata daɗi. Jin sallamar Humaid ya sa ta fitowa a kunyace ta ce, "Barka da dawowa yaya." "Barka," ya ce mata yana ƙare mata kallo. Wani lamari yake ji mai wuyar fassarawa saboda in ya kalli fuskar ta ce cewa ya kai min wannan jakar ciki, ta ce to, ta wuce ta je kaiwa. Tana shirin fitowa ta ga an kashe wutar ɗakin an bar kaɗan. Zaro ido ta lokaci guda kuma tsoro ya bayyana a fuskarta. Cikin zuciyar shi yana cewa da na ce sai lokacin da kika amince, to yau na soki. Nufota yake yi tana ja da baya, haka har ta samu ta yi ɗakinta da gudu. Bacin rai ne ya jirar Humaid saboda ya fara wani tunani daban akan Khadija. Ya fara zarginta sosai saboda haɗin kan da take bashi. Tana nufin Allah ba zai kama ta da laifi ba kenan, ta koma kamar jahila wacce ba ta yi karatun Islama ba. Yau dai ɓacin rai ya sa Humaid maganganu marasa kan gado, juyi yake yana tunani anya wani bai riga shi ba. Yau ne Sahura za ta koma gida sai kuka take ci kamar an aiko ta, wai za ta yi kewar biredi da shayi ga kayan daɗi har da bubbuga ƙafa. A haka suka haɗa mata goma ta arziki, akwati sabo Humaid ya siya mata har da su atamfofi, direba aka sa ya kai ta. Khadija ba ta da walwala kwata-kwata, komin cikin sanyin jiki take yi, gashi ta koma waje shiru-shiru, abin haushin ma dariya tsada take yi mata. Washe gari da safe ya kira shigowa Humaid, kira ya shigowa Humaid cewar wannan doctor ɗin yana son su yi wani aiki tare, aikin gaggawa. Ya je ya sanar da su Momi, fatan alkhairi suka yi mai, sannan suka ce to matar kafa. Sosa kai Humaid ya ce ta ce ba ta son yawo tun kafin ka tambaya. A tunanin su Momi ciki ne da ita don yau bikin su wata ɗaya kenan. Ficewa ya yi suna ta sanya mai albarka. Komawa gidansa ya yi ya sami Gimbiyar na goge TV. Ƙarasawa ya rungume ta yana cewa, "Lovely, mun samu ci gaba fa, ki taya ni murna." Murmushinta ta yi mai tsada ta ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi." Wannan addu'ar ta sa ta ya ji daɗi sosai ya ce, "To ki shirya mu je tare." "A'a," ta ce a taƙaice. Shiru ya yi bai sake magana ba. Yana son cewa ki shirya min kaya a jaka ya kasa. Haka dai ya shirya da sauri-sauri, Jalal ya kira akan ya zo ya kai shi airport sai ya dawo da motar. Yayi yayi Khadija ta raka shi ko da airport ne amma ta ƙi.
Haka ta mai Allah ya tsare yana tafiya ta fashe da wani matsanancin kuka. Ringing ɗin wayarta ta ji, miƙewa ta ta ɗauko wayar. Ganin namba babu suna ya sa ta kallon namba. Ɗauka ta yaɗa da sallama. Daga can ɓangaren aka ce, "Ya kike?" "Lafiya lau," Khadija ta ce, don bata gane mai maganar ba. "Fati ce, ko kin manta da muka yi school tare?" Ta ce, "Oh, na tunaki, ina fatan kina lafiya, ya amarci?" Dariya Khadija ta yi ta ce, "Amarci nan sai wanda ya ƙaru." Daga nan suka yi sallama. Zaman shiru ne ya ishe ta, ta zari hijabi ta shiga maƙotansu. Gida ne tangameme kuma tattare. Tsararre da ya fi nasu komai. Knocking take yi amma shiru. Can mai gadi ya buɗe yana kallon Khadija ya ce, "Daga ina ne?" Cewa ta yi, "Ga gidanmu nan, wannan na jikin naku." Allah sarki, ya ce daga nan ya ba ta hanya ta shige. Da isa ƙofar falon, wata ƙofa ce glass tana haske kala-kala. Sallama ta ji ta amsa mata. Matar da bata san Khadija ba, amma da yake bata da girman kai yasa ta ce, "Shigo mana sister." Shiga ta yi, matar na da shekaru 27, ta ce, "Sai dai ban gane ki ba." Tana murmushi Khadija ce ta ce, "Ga gidanmu nan jikin naku." Ta ce, "Oh, ke ce amaryar da aka kawo wata 8 da suka wuce?" Jinjina maganar Khadija ta ce, "Wata 8, kina nufin Humaid ya yi aure kenan?" Matar ce ta dubi Khadija ta ce, "Oh, subutar baki, please kar ki tada hankalinki. Ita waccan ba zaman aure ya kawo ta ba. Kin gani sunana Rahama, yara na biyu. Kin gan su nan a hoto. Yara ne kyawawa masu kama da uwarsu, sun sha kyau sosai." Khadija ce ta dubi Rahama ta ce, "Ni kuma sunana Khadija." Daga nan hira ta ɓarke kamar sun daɗe da sanin juna. Wani suka ji Rahama ce ta miƙe tana leƙawa ta windo. Ta ce, "Oh, kin ga sweetie na ya dawo, please ina zuwa." Khadija ce ta miƙe, windon da Rahama ta leƙa nan ta fara leƙawa. Wani kyakkyawan magidanci ta gani fari sal kamar bature. Hango Rahama ta ta buɗe masa mota, ta karɓi jakar ta rataya, ta kuma riƙo masa hannu. Shi ko ya rungumo ta suna tafiya suna dariya. Khadija ce ta ce, "Da na san iskancin da zan gani kenan, da ban zo gidan nan ba. Ina zo domin ɗeba kewa amma na ga abin da ya fi ƙarfi na, ni ba zan iya ƙarewa a yi wa namiji bauta ba." Ita kadai take ta maganarta, can kuma ta ji gabanta na faɗuwa sosai. Yarinya ta gani wacce za ta yi shekara 4 a duniya ta ce, "Je ki ki ce wa mominki baƙuwar ta tafi." Da gudu ta shige tana cewa, "Momi, baƙuwa za ta wuce." Ta ce, "Okay, ki ce ga nan." Rahama ce ta ce, "Sweetie zan yi wa baƙuwa ta sai gobe." Janyo ta ya ce, "Daga ina ta zo?" "A maƙotanmu take." Rahama ta fice tana dariya. Samun Khadija ta yi bakin gate a tsaye. Khadija ce ta ce, "To Anty Rahama, sai wani lokaci." Godiya Rahama ta yi mata. Khadija ta fice daga cikin gidan. Jin faduwar gabanta ya tsananta sosai ya sa ta ƙara saurin tafiyar tana dosowa bakin gate. Abin da ta gani ne ya sa ta kwarma uban ihu ta faɗi sumammiya. Sahura ce zaune tana cin tuwo tana turo baki. Ina wace ta ce, "Ni fa ba na son kini bibi, gara ma abincin gidanmu naku da ko kafi zabo babu fa." Kuka Sahura ta fashe da shi ta ce, "Ni wallahi so nake in koma Jos wajen Ladidi." Zaro ido inna ta ce, "To ga hanya nan ki tafi, kwaɗayayya, sun ma yi namijin ƙoƙari da har kika yi musu sati 2 ba tare da sun koro ki ba." Wani kallo ta yi wa inna har da murguɗa baki ta ce, "To don ki ji ma Yasin, ni ba zan yi aure a nan ba saboda talauci ya yi muku kanta." Salati nake jerowa, ita kwa Sahura surutunta take jerowa. Jin sallamar yaron yana tallar alale ta ce, "Kai dalla kawo don ubanka." Inna ta ce, "Wallahi ki kiyaye zagi, sai ka ce baki zuwa Islamiyya." Murgurɓa baki ta yi, hakan ya bawa inna damar yin shiru. Sahura ce ta ce wa yaron, "Biyar biyar ko?" A'a, yaron ya ce, "Wanke kara da tsada, goma goma ne." Cewa ta yi, "To sako nawa zo biya, ina son na ci." Ta miƙo mai kwanon kusa da shi. Miƙo mata inna ta yi, duban yaron ta yi ta ce, "Ka sa min manja da yaji sosai." Bayan ya sa ne ta ce, "Inna, bismillah, kawo kwanonki." Inna da ba ta wuce ta yi ba ta miƙe kwanon aka sa mata guda ɗaya.
Sahura ce ta ga yaron nan kallon ta yake, cewa ta yi, "Ɗan Hansi, za ka ci alalen ne?" Ya ce, hakuwa ta ce, "To ci ɗaya da rabi, ni kuwa in ci biyu. Inna, ga wannan rabin ki ƙara." Inna na rawar jiki ta karɓa alale tana ci, tana lashe roba. Sai da suka gama ci yaron ya ce, "Sahura, ba ni kuɗi." Cewa ta yi, "Kai na nawa ka ci?" Ya ce, "To ai ke ce kika bani kyauta." Juyawa ta wurin inna, inna ta ce, "Ke kin ci na 15 ko?" Eh, inna ta ce tana zaro ido. "To 30 kenan, ungo Murtala, sauran kuma sai ku biya." Yaron ne ya fara kuka yana ihu, shigowar Malam Adamu ya sa Sahura zamewa ba tare da kowa ya ankare ba. Ɓangaren su Jalal kuwa soyayya suke zubawa wacce babu algus, kowa baya son ya ji ɓacin ran ɗan uwan shi. Shiri take yi za ta je asibiti gaishe. Za ta je gaishe da Khadija da aka yi mata ƙarin ruwa. Jalal ne ya ce, "Honey, in kin gama ki zo mu tafi." Shagwaɓe fuska ta ta ce, "Anya baby ma zai bari na fita kuwa?" Ƙarasowa Jalal ya yi daidai saitin cikin nata da zai yi wata 4. Ya kasa kunnen shi yana dariya, girgiza kai ya ce, "To baby sun ce ko Amerika zaki sai kin dawo." Dukan wasa ta kai mai tana cewa ta bari dai in zo mu tafi don na ji an ce jikin nata ya yi tsanani. Emergency room aka kwantar da ita saboda lokacin da ta yanke jiki ta faɗi. Allah ya sa da mutane a gefe, kwance take an sa mata oxygen, wato abin zuƙo numfashi. Numfashinta baya fita sosai, kowa ya cire rai da Khadija. Momi kuwa sarkin kuka, kullum cikin kuka take tana cewa ko kuma jarabawar ku kenan, wayo rayuwa. Sauda ce ta yi sallama ita da Jalal. Amsawa su Momi suka yi ita da ƙanwarta, durƙusawa har ƙasa suka yi suka gaida su. Momi daga nan ya ajiye kayan abinci a gefe ya ce, "Ya jikin Khadija?" Da sauri Momi ta ce, haɗa baki suka yi gurin cewa, "Allah ya ba ta lafiya." Amin, Momi ta ce. Bayan Jalal ya zauna ya ce, "Momi, lambar yaya Humaid ba ta shiga, yau kwana 3 kenan ina gwadawa amma a kashe." Momi ce ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, shi ma da jin wannan lamarin da ya faru a gidan nasu ya kwanta rashin lafiya, dan na ji an ce jikin ya tsananta sosai. Jalal ne ya tausaya wa yayin nashi ya ce, "Momi, insha Allah jibi zan tafi dubo shi." "To Allah ya kai mu," ta ce. Daga nan shiru ya biyo baya. Momi ce ta shiga room ɗin da aka kwantar da Khadija, samunta ta yi ido a kakkafe tana kuka. Momi tsabar firgici ta yi gurin doctor tana kuka. Da sauri doctor ya shigo ya fara gwaje-gwaje, cikin sa'a numfashinta ya dawo normal. Can ta fara buɗe ido, riƙo hannunta Momi ta yi ta ce, "Alhamdulillah daughter, Allah ya ƙara miki lafiya." Khadija babu bakin magana sai kalle-kalle take yi. Tabarmai na gani da mutane a ƙofar gidan su Daddy, kowa ka gani fuskarsa babu daɗi, zaman makoki ake yi da kuma addu'o'i. Daddy ne ke ta karɓar gaisuwa wurin jama'a, suna yi mishi a ƙarin haƙuri. Washe gari jikin Khadija ya yi kyau sosai don har tana cin abinci sosai. Sallama aka ba su suka wuce gida. Khadija na ganin 'yan zaman makoki ta fara tambayar waye ya rasu. Momi ce ta tuno da sharaɗan da doctor ya gaya mata akan ta kiyaye ɓacin ranta ko kuma shiga damuwa ko gani ko jin fargaba. Momi ce ta ce suna hutawa ne. Kin san wannan watan dole ne sai an yi meeting da mai. Sai an yi meeting. Ta gamsu da bayanin Momi, shi ya sa ma bata ƙara ɗaga hankalinta ba. Kai ni ma fa Momin Islam abin ya ɗaure min kai. Me ya faru a gidan su Khadija? Waye ya rasu? To dai ku biyo ni don jin inda muka dosa. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.